Dr. Hussein Kano, daga cikin munafukai cikin matasan Kano, munafukai masu addinin kasuwanci, masu sunnan kasuwanci, sun saka Dr. Hussein a gaba. Ba dan kuma ba, saboda me yasa? Dr. Hussein ya fahimci sunna ne ba ta fuskan malaman su ba, bijimayen malaman su na Kano ba. Yau inda Dr. Hussein ya fahimci sunna ne a wajen ɗaya daga cikin bijimayen malamai a Kano, wallahi duk cin kashin da ake masa ba za a masa ba. Ko ba ku gane wannan magana bane wai? A meye abin da ya faru? Abin da ya faru shine Dr. Husaini ya fahimci sunna ne ta wajen Dr. Tauhidi, Allah ya masa rahama. Yau inda ya fahimci sunna ne ta wajen bijimin malamin su a Kano, wallahi duk cin kashin da ake masa, wallahi da su ɗauke shi, wallahi ba za su yi ba, ba za su yi ba mala. Saboda me? Saboda addinin munafurci suke yi, saboda sunnan munafurci suke yi, saboda sunnan cin kafa suke yi. Wannan shine, kar ka rage, kar ka kara, shine yawa, shine kar ka rage, kar ka kara. Saboda haka mu abin da muke faɗa shine, ko ta ma daɗi ko kar ta ma daɗi, wallahi sai mun gaya maka sunnan munafurci kake yi, sunnan munafurci kake yi. Ka so wane, ka kyamaci wane, saboda wane ba a wajen ku ya shiga sunna ba. Wallahi ba ku isa ku mai da gidan sunna ta zamto da'ira ta wanda kuke so shi da ku saka a ciki ba, wanda ba ku so ku cire shi ba. Wallahi ba ku isa ba, saboda sunna ba ƙungiya bace. Saboda haka Dr. Husaini ba zai zama dan ƙungiya ba har abada, insha Allah. Kuma ba wani malami da insha Allah ta'ala da Dr. Husaini zai yadda ya ɗauke shi ya sashi a cikin aljihunsa a Kano. Kawai in za ku tsaya ku yi sunna, ku bibi wanda yake bin sunna, ku so shi tsakaninku da Allah, ku so mutum saboda Allah, ku kyamace shi saboda Allah. In za ku yi wannan, ku yi dan Allah. Amma wannan munafurcin da kuke yi da komawa da kuka yi group, har kuna cewa wai kun cire wane, ku kun cire wane a cikin tsarin ku, to sai me in kun cire wane? Ku su waye ku? Kai waye kai? Mu muna neman wani abu a wajenka? Waye kai? Waye san ka? Mummunan talauci da take damun ka, kwaram da ci da addini da kuke yi, sanya account number din a tura muku kuɗi, ci da addini, bibiyan malaman da kuke ta ƙasa kuna munafuntar su, ku zo ku gwada kuna tare da su saboda an gina masallaci a baku, sannan idan kuka ja gefe kuna zagin su, su bi jama'in malaman ku da wannan munafurcin shine da ku yi addini a haka da wannan munafurcin. Shikenan duk wanda ba dan Kano bane shikenan ba ahlus sunna bane shi ko? Allah ya taba saukar da wahayi a Kano ne? Allah ya sauka, manzo Allah sallallahu alaihi ya taba zuwa Kano ne? Ko manzon Allah dan Bauchi ne? Wallahi wannan ɗabi'ar mummunan ɗabi'a ce ta ta'assubanci, ta tribalism, ba inda za ta kai mu wallahi sai dai hawiya. Kuma in dai a haka za a rayu sunna, wai sunna idan mutum ba ɗan Kano bane, duk abin da zai faɗa ko idan baya, duk abin da zai faɗa ko idan baya cikin da'irar ku, to ya shiga uku. To wallahi tallahi ku sani, wallahi tallahi ku sani, Allah zai kawo ƙarshen ku nan ba da jimawa ba. Wallahi sunna ba ruwanta da wani gari, ba ruwanta da wani gari, ba ruwanta da wani gari. Dan Bauchi idan ya riko da sunna sunansa ahlus sunna. Dan Kano in ya riko da sunna sunansa ahlus sunna. Dan Maiduguri in ya riko da sunna sunansa ahlus sunna. Dan Borno in ya riko da sunna sunansa ahlus sunna. Dan Kaduna in ya riko da sunna sunansa ahlus sunna. Dan Sokoto in ya riko da sunna sunansa ahlus sunna. In ce wannan mummunan tribalism din da munafurcin ita ce take yawo yanzu tsakanin wasu ɗalibai daga cikin ɗaliban Kaduna da wayanda suke Abuja, yadda suka tuso Malam Murtala Asada a Sokoto. Munafurci iri-iri, wai mutum bayi da kunya, ba ka jin tsoron Allah, ka zo ka kafa mene, ka kafa kyamaranka, wai kana kara dan siyasa akan mene, akan mimbarinka, saboda kawai abin da za a baka, saboda kuma da suna ta koma addinin kasuwanci. Duk halin da mutane suke ciki baya gaban ku. Ana zubar da jinin al'umma a banza, an ɗauki kwakwalen mutane an kulle, ana amfani da ku kuna kawo rudani wa addini, kuna mai da kwakwalen mutane kan mene, kan rudanin addini. Kun ki ku bar mutane su tsaya su yi tunani akan abin da za a gina musu ƙasa akai. Kullum da sabon maudu'i na matsala, kullum sabon maudu'i na matsala ne. Ku bar malaman sunna na ƙwarai, matasan sunna na ƙwarai su karantar da addini, abu ya gagara. Idan an taba dan siyasa ku tashi ku yi ca. Idan an taba malamin addini baya kungiyanku ko a jikinku. Wannan fa shine halin da ake ciki malam. To saboda haka Mu nasihan da muke shine, duk ɗaliban da suke jihar Kano, ɗaliban ilimi da malamai, wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan tribalism ɗin, wallahi ku ji tsoron Allah a kansa. Kuna da mummunan ta'assubanci, mummunan ta'assubanci akan cewa duk wanda ba dan Kano ba ne kuna kallon sa kamar ba ahlus sunna ba ne ba. Haka ake addini? Haka ake addini? Dan gudu ba sunna ba ne shi? Dan ahlus sunna ba ne? Dan ba ahlus sunna ba ne? Dan Kano ba dan Kaduna ba ahlus sunna ba ne? Dan Zamfara ba ahlus sunna ba ne? Saboda baya cikin ku? Idan mutum ya zo ya fahimci sunna ba a gaban malaman ku ba, kenan shi ba malami ba ne ko? Shi ba malami ba ne? To wannan matsala ta munafurci da cin kafa da take faruwa a jihar Kano, to haka muke fama da ita, matsalar hasada a ina? A jihar Bauchi. Bakar hasada, bakar hasada. Shi yasa na sha faɗa ai nace ke cewa munafurci na Kano, bakar hasada tana ina? Tana Bauchi. In kana so kaga hasada, mummunar hasada, mummunar hasada, mummunar hasada, taho Bauchi, taho Bauchi ka gani. Kana so kaga munafurci, munafurci a wajen wasu cikin malamai, munafurci a wajen wasu cikin ɗalibai, to ka je Kano. Haka abin yake. Bakar hasada cikin wasu cikin malamai a Bauchi, bakar hasada cikin wasu ɗalibai a Bauchi, to taho Bauchi, taho Bauchi ka zo kai kallo. To saboda haka na saurari abin da Dr. Husaini ya kawo magana, yake cewa.